أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'umman jam'iyya, barkanmu da Juma'a, barkanmu da daidai wanga lokaci. Mun shigo don karanto labarai na jam'iyya. Farko dai muna yi ma juna barka da wanga wata mai girma, wanda yake ina fata tun daga farkonsa ba mu iya mun shigo mun ba da labarai ba. Ibadun da muka yi cikin daga farko zuwa yau, Allah ya sa mun dace. Kwanakin da ke gabanmu kuma Allah ya muna katarin samun alkhairai da albarku da ke cikin, kuma Allah ya muna katarin samun wannan dare cikin jama'a. Kafin mu fara dai, akwai rokannai da dama da bayan Allah suka bukace muka so mu hada su a cikin wanga labaran namu. Ta farko dai, gaisuwa musamman zuwa ga malumanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Mun gode, mun gode babu iyaka da ƙoƙarin da suke yin, masu karantar da mu, masu ansa tambayoyinmu. Ubangiji jalla wa ala, albarkan da ke cikin wanga wata da fadalan da ke cikin wanga wata, Allah ya ma dukkan mu gaba ɗaya. Margayenmu, Allah ka ji kansu gaba ɗaya. Akwai wata baiwar Allah da muka samu labarinta a ƙasar Saudiya da ba ta da lafiya. Wanga kwanakin da muke maganan ga ana ta fama da ita. Yariya ce, Allah Ubangiji ya kawo lafiya. Jama'a, ana barin addu'a a cikin sayuwanmu a cikin wanga kwanaki. Bayan haka kuwa akwai wata baiwar Allah kuma daga ƙasar Madina da ciwon hawa jini ke damunta. To ta tahi a likita an duba ta, tana barin addu'a ga jama'a, kuma Allah ya ba ta sauƙi. Jama'a, mu tuna da ita ma. Sa'an kuma akwai wata baiwar Allah a da Saudiya take, ta samu labari cewa ma'aifinta ya rasu daga Najeriya. Ta tashi ta tahi a Najeriya, tana wurin kusan watanni 3 kenan, ma'aifiya kuma ta koma ga Allah. Bayan wan kuma ita ma ta haifu. To wayannan abubuwa ne suka tara a kanta wanga kwanaki. Tana barin addu'an jama'a, Allah ya ji kan iyaye nata, kuma ita kanta yaron nan Allah ya rayar da wannan yariya kuma insha Allah. Addu'an da take bara a wurin jama'a kenan, jama'a mu tuna da ita ma. Sa'an kuma daga Madina wata baiwar Allah kuma tana da yariyan da take fama da ita na rashin lafiya, muna sa ita ma a cikin wanga addu'a, Allah ya ma yariyan lafiya. Jama'a, mu yi ma wannan bayan Allah duka addu'a, Allah biya bukatunsu, Allah ya musu lafiya, wanda kuma suka rasu ne Allah ka rahamce su. Akwai wata baiwar Allah kuma daga ƙasar Makka da take yi ma jam'iyyar ga hidima, tana da da karaman da ba ta da lafiya. Muna baran addu'a a cikin wanga kwanaki masu albarkan da muke cikin, Allah kai ma yariyan lafiya. Mun santa kuma yariyan yariya ce wanda yake an haife ta ne da wannan matsala, Ubangiji jalla wa ala ya kawo mata lafiya. Sa'an kuma akwai wata baiwar Allah kuma da ta ba da kuɗi a wurin Ummu Muhammad daga Makka, a cikin ta bukaci addu'a don yani bukatocinta na alkhairi, Allah ka biya mata, abubuwan da kuma take gudu Allah ka fishe ta. Wayannan su ne addu'o'in da muka gama muna bara ga al'umman jam'iyyatul Hidaya, kowanmu ya sa baki ya ce amin. Sa'an kuma idan za mu saiwa mu tuna mu sa su cikin addu'a. Jama'a, kada mu manta mu yi ma juna addu'a insha Allah. A nan za mu tahi da labarinmu kamar yadda kuka ji. Labarinmu na farko shine za ku duba cewa kamar shekaran jiya mun turo muku wata bidiyo. Wannan bidiyo za ku gan mutan uku ke zaune a ciki. Akwai wata yariya kankanuwa da da ba ta da lafiya, aka shigo da ita a jam'iyya, dukkan muka kasa duban wannan yariya ita ke zaune na. Alhamdulillahi, an ciro ta, suka zo gaisuwa su gaida al'umman jam'iyya. Bidiyon ta kuka ganin nan. Alhamdulillahi, mun gode ma al'umman jam'iyya, duk wanda kuka ba da taimako da wanda kuka yi addu'a duka, Allah saka ma kowanku da alkhairi.
Bayan wannan kuma iftarin da jama'a kuka bayar ana nan ana tafiyar da shi insha Allah. Wuraren da malumman mu ke iya su shiga su doki fotoci da bidiyo kuna gani, wuraren da kuma ba su iya su tahi suna da aika wani, ana nan ana gudanarwa. Allah ya ba kowa ladansa da yadda muka da abin da kowa ya bayar insha Allah. Bayan haka zakatul fitr, mazaunan Europe da kuka saba bayar zakatul fitr ku ta ɓangaren jam'iyya, za ku ga cewa mun turo ta hanyar rubutu wancan sati kenan dai, a kuwa farko wanga sati muka nuna cewa kaman iro 6 ne na wanga shekara. A wuraren da za ku bayar shine wakilanmu da ke ƙasashe daban-daban daga Holland da German da Belgium da makamancinsu, Italy da sauransu. Idan kuka ba su insha Allah su za su kai muna labari adadin da kuka bayar nan da nan, she a fidda zakkan nan zuwa ran Talata mai zuwa insha Allah. Kowa ya yi ƙoƙari ya ba da zakatul fitrinsa insha Allah. Jama'a, wayannan su ne labarai da muka tattaro a wanga kwanaki insha Allah daga farkon wanga Ramadani. Da haka muna gaida al'umman wanga jam'iyya da ƙoƙarin da kuke yi da irin ba da taimakon da kuke ba da da ayyukan da jam'iyya ke tafiyar da shi insha Allah. Kuma iftar bai kare ba, ana nan ana tafiyar da shi. Wanda kuma ke da niyan bayarwa nan zuwa kwanakin da suka saura, kina iya ki bayar insha Allah. Da mun ji labari za mu sa sunanki a cikin wanda suka ba da iftar a yi da su insha Allah. Mun gode ma al'umman jam'iyya, Allah ya saka muku da alkhairi, hasatan maluman mu, Allah ya saka ma dukkan ku da alkhairi. Nan za mu saya mu karanto kuɗaɗen da suka shiga hannunmu. Wata bauya Allah daga kasan Birtaniya ta ba da pounds 100, ta ce 50 na malum, afwan, ta ba da pounds 100 na iftar, Allah ya saka mata da alkhairi. Wani bawan Allah kuma daga kasan Holland shi ma ya ba da euro 100 na ayyukan jam'iyya, Allah ya saka mai da alkhairi. Daga kasan Belgium wata bauya Allah ta ba da euro 50, 15 na malumma, 15 na iftar, 10 na jam'iyya, 10 na wata bauya Allah da aka turo bidiyon ta da iska ya doki gidanta. To taimakon kenan, ina na gani an turo bidiyon ban samu lokaci in shigo in bayyanar ma jama'a. Wannan bauya Allah da kuka ga wani imamu ne da ya rasu ya bar ita bauya Allah da yaya uku. To shine kwanakin da aka yi wani iska, to iska ya doki gidan. To yanzu suka shigo jam'iyya suna neman taimako don a iya rufe mata wannan gida. To bidiyon ta aka turo muna kusan satin da ya wuce, ban samu lokaci in biyo ta da zance ba, saboda shine ban samani kun san haka ba. To alhamdulillahi, wannan bauya Allah ta ba da euro 10 don taimakon wannan bauya Allah. Alhamdulillahi, daga Holland kuma wata bauya Allah ta ba da euro 30 na jami'an, Allah saka mata da alhairi. Daga ƙasar Italy, makarantar Darul Qur'an Sikira ta ba da euro 50, ta ce sadakatul jariya ce, Allah saka mata da alkhairi. Daga ƙasar Saudiya, Ummu Marwan ta ba da riyal 270, tare ita da Larabawan da take tare da su a su suka ba da wannan kuɗi na iftar, sannan kuma a sa ita ma ta ba da na malamai. Allah ya saka ma dukansu da alkhairi insha Allah. Kuma ina ce mata kuɗin ta samu shiga a cikin iftar, halwa yau ana nan ana gudanar da shi insha Allah. Ummu Yunus, wayanda suka ba da kuɗi daga wurin su, maman Samahir ta ba da riyal 100, ta ce 40 na malumma, 30 kuma na iftar, 30 na marayu. Allah saka mata da alkhairi. Ummu Jidan ta ba da riyal 100, ta ce iftar, Allah saka ma Ummu Jidan da alkhairi. Sa'an nan wata bauya Allah ta ba da 10 na iftar. Yunus na Umman Yunus ya ba da riyal 20 na masallaci, sannan maman Yunus kuma ya ba da iftar riyal 50. Allah ya saka ma dukansu da alkhairi. Hadija Bakar ta ba da riyal 100, ta ce 50 na ulama, sa'an kuma 30 na masallaci, 20 kuma na marayu. Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suka ba da kuɗi a wurin Ummu Muhammad na Makka, Ummu Sa'ad ta ba da riyal 100, 50 na malumma, 50 na iftar. Allah saka mata da alkhairi. Sadiya Ummu Maryam ta ba da kati na riyal 40, ta ce 20 na malumma, 20 kuma na iftar. Allah saka mata da alkhairi. Maryam Tahrik Yaman ta ba da riyal 50 na iftar, Allah saka mata da alkhairi. Baba Gambo ta ba da riyal 50, 25 na iftar, Allah saka mata da alkhairi. Zainab daga Jidda ta ba da riyal 100 a wurin Ummu Muhammad, ta ce 50 na iftar, 30 na ulama, 20 kuma yarta maman yan biyu, ita ta ba da wannan 20 na iftar, Allah saka mata da alkhairi. Maryam Ummu Bashir ta ba da riyal 100, 50 na malumma, 50 kuma na iftar. Sa'an kuma ta bukaci ta yi bara addu'a da muka gaya inda muka neme daga farko, Allah ya bukatunta na alkhairi dukkan su gaba da dukkan mu kuma Allah ka biya bukatunmu. Hawa Ummu Abdallah ta ba da riyal 50 na jami'a, Allah saka mata alkhairi. Zina riyal 50, 30 na masallaci, 20 na iftar, Allah saka mata alkhairi. Ummu Abdurrahman riyal 100 na iftar, Allah saka mata alkhairi. Hajiya Nana Matina ta zo da riyal 500, ta ce wayanda take tare da su larabawan ita suka ba da wannan kuɗi a sa musu cikin aikin rijiya. Muna tabbatar mata insha Allahu kuɗi za ta shiga cikin aikin rijiya. Mun samu labarin kuɗin, alhamdulillah, Allah saka musu da alkhairi, Allah biya bukatunsu. Ita kanta ta ba da riyal 150, ta ce 50 na Malama Aisha mai tagwaye. So shi Malama Aisha riyal 50 kina hannuna, insha Allah za mu yi batunta nan zuwa gaba insha Allah. Sa'an kuma ta ce riyal 60 na maluma, 20 kuma na gidan nan na marayu, 20 na masallaci. Allah ya saka ma Hajiya Nana Matina ko insha Allah, Allah saka mata da alkhairi. Aisha daga Riya, Aisha ta ba da riyal 20, Allah saka mata da alkhairi. Sannan Sadi ta ba da riyal 20 na iftar. Dukansu Allah ya saka musu da alkhairi. Wayanda suka ba da kudaden su ta sefa, wani bawan Allah mai suna Ahmad daga kasa Almanya ta ba da 10,000 na sefa, 10,000 sefa kenan, Allah ya saka mai da alkhairi. Wata bawan Allah daga ƙasar Kuwait ta ba da, Tahira kenan, ta ba da sefa 20,000, 20,000 sefa, Allah saka mata da alkhairi. Wata bawan Allah kuma daga ƙasar Almaniya, ƙasar Germany, ta ba da sefa 20,000, 20,000 sefa, Allah saka mata ita ma da alkhairi. Wannan bauya Allah kuma ta sake bayan sefa 40,000, 40,000 sefa na iftar, Allah ya saka mata da alkhairi. Maryam Nufusu daga ƙasar Kotonu ta ba da sefa 20,000, 20,000 sefa, Allah ya saka mata da alkhairi na iftar. Haji Musa daga ƙasar Amurka ya ba da sefa 20,000 na iftar, Allah saka mai da alkhairi. Isa Jara ƙasar Italy sefa 20,000, 20,000 sefa na iftar, Allah saka mai da alkhairi. Wata bauya Allah daga ƙasar Canada, Saratu daga Canada, ta ba da sefa 20,000, 20,000 sefa na iftar, Allah saka mata da alkhairi. Wata bauya Allah kuma, wani bawa Allah mai suna Atakura ya ba da sefa 10,000 na iftar, Allah saka mai da alkhairi. Sulaimana daga ƙasar Ireland 10,000 na iftar, 10,000 sefa, Allah saka mai da alkhairi. Wata bauya Allah daga ƙasar Belgium ta ba da sefa 5,000 na bauya na matan nan da muka ce iska ta doki gidanta. Sa'an kuma wani wayansu iyayen mata kuma daga ƙasar Belgium su ma sun taimake mata da sefa 20,000, 20,000 sefa. Wani bawan Allah kuma ya ba da sefa 50,000, 50,000 sefa, taimako ne ga wannan mata, Allah ya saka ma dukansu bilhairi. Sa'an nan shi wannan bawan Allah ya ba da 10,000 na iftar. Jama'a, wayannan su ne kuɗaɗen da suka shiga hannun mu kwanakin ga. Al'umman jam'iyya, Allah ya saka ma dukan ku da alkhairi da hidiman da kuke yi da a cikin tafiyar da wanga jam'iyya. Muna godiya ƙwarai da gaskiya. Maluman mu, Allah ya saka ma dukan ku da alkhairi. Kada mu manta mu yi ma juna addu'a a cikin wanga kwanaki. Bayan Allah da suka bukaci addu'a kuma jama'a kar mu manta da su insha Allah. Allah ya biya bukatan kowa mu. Allah Ubangiji jalla wa ala ya gwada mana ƙarshe wanga wata, ya samu dace don aikan da za mu yi cikin Allah sai ya zama karbabbe ce. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.